Gani TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka Mu Gani TV, al'ummar Nijar mata da maza masu albarka da suke biye da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, barkamu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. Ya Allah mai kowa mai komai, ya Allah maji roƙo, Allah muna roƙonka ƙasar mu Nijar. Allah ita kaɗai muke da ita, kai kuma da yardarka ka samar muna da wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar. Allah muna roƙo gare ka, Allah ka sauka muna da rahama a cikin wannan ƙasa da kuma kariya daga gare ka ya Allah. Ubangiji Allah ka tsare mana ita gabar da yamma, kudu da arewacin ta ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ƙara ɗaukaka darajar shugabanninmu da ba su kariya ga dukkan lamuransu ya Allah. Muna roƙo gare ka Allah mai rahama mai kowa mai komai, shugaban mu, jagoran al'umma, shugaban tafiya ɗungurun gum gaba ɗaya, jagoran ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani, Allah ka ƙara ba shi kariya da kariyar ka ya Allah. Muna roƙo gare ka Allah, kai kace a roƙe ka Allah, muna ci gaba da roƙawa a gare ka domin Allah komai kai ka samar da shi kuma kai ne kake bayar da komai. Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka Allah ka ƙara ɗaukaka darajar ƙasar mu da samar mata da kariya daga gare ka ya Allah. Masu neman su ga sun tona ma ƙasar mu asiri da al'ummar ƙasar mu, Ubangiji Allah ka tona musu asiri ka hana musu jin daɗin rayuwarsu ta duniya su ma ya Allah. Ubangiji mai rahama mai kowa mai komai, kukan mu gare ka Allah, kai kace a roƙe ka kuma mu matsayin bayan ka muke Allah, muna roƙo gare ka Allah ka sauko mana ƙasar mu da rahama da kuma kariya daga shirin 'yan ta'adda ya Allah. Al'ummar Nijar, ƙasar mu tana buƙatar addu'o'in mu kowane lokaci, a kowane saƙon, a kowane minti, a kowane awa ɗaya, a kowane lokaci mai tsawo. Ƙasar mu na da buƙatar al'ummar mu mu jajirce mu kuma nuna cewar muna son ƙasar mu ta hanyar yi mata addu'a da kuma shugabannin mu. Ya Allah, kai kace a roƙe ka Allah, da sunayenka mafi soyuwa gare ka muke roƙon ka ya Allah. Dan ya hayyu ya qayyum, dan ya hayyu ya qayyum, dan ya hayyu ya qayyum, Allah kai ne ka samar mana da ƙasar mu Nijar. Ba mu da wata ƙasa da ta yi mana Nijar. Allah ka ba Nijar kariya da shugabannin mu. Allah ka kare mana su dan wannan sunaye naka masu albarka da muka ambata. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, shugabannin mu muna son su, muna kuma tare da su. Allah muna ƙaunar shugabannin mu, kai ka samar muna da su, muna son su kuma muna tare da su, muna buƙatar su, ƙasar mu na buƙatar su, suna kuma yin abubuwa gurgudan ƙoƙarin su ya Allah. Mun roƙe ka Allah dan alfarma annabi da alƙur'ani, Allah ka dafa mu ƙasar mu da shugabannin mu, ka kare mana shugaban tahiya uwa uba ɗungurungum, jagoran ƙasa, shugaban al'umma General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani, da shi da abokan aikin sa masu aiki tare da shi tsakani da Allah. Allah ka fi mu masaniya akan su, ka fi mu sanin su ya Allah. Ƙasar mu tana buƙatar kwanciyar hankali. Ubangiji Allah ka kawo mana hanyoyin da jami'an tsaron mu za su ganowa wanda za su kare ƙasar mu daga dukkan wani nau'i na tashin hankali da ake haɗa baki da 'yan ta'adda na cikin gida da 'yan ta'adda na waje ana son a ɓata mana ƙasa. Allah ka san abin da muke nema gare ka Allah. Allah ka san abin da muke so ga ƙasar mu Allah. Allah ka san abin da shugabannin mu sun ka kufa gare shi ya Allah. Ci gaban ƙasar mu ya Allah. Allah ka ƙara ma Nijar ɗaukaka da daraja. Allah ka ƙara ma albarkatun ƙasar mu albarka. Allah ka ƙara ma shugabannin mu albarka. Allah 'yan kasuwan mu na Nijar da kuma sarakunan mu da hakiman mu da talakawan mu ya Allah ka ƙara ɗaukaka darajar su, ka ba kowa gurgudun abin da Allah ka sauke zai samu a rayuwar shi cikin kwanciyar hankali tare da kishin ƙasa. Allah ƙasar nan ita kaɗai muke da ita kuma muna son ta muna buƙatar ta ya Allah. Gare ka muka dogara, mu dogara da kowa ba. 'Yan uwa masu albarka, yau kira ne za mu yi ga shugabanninmu na ƙasanmu, kuma su masu jin kira ne, kuma wannan shawara ce. Idan Allah sa aka ɗauki wannan shawara, bi iznillahi za a samu natija, kamar yadda Laraba suka ce za a samu sakamako mai kyawu, shine ma'ana natija. Ya Allah, wannan shawara da za mu ba da ga shugabanninmu, sirtu ma shugaban ƙasa, jagoran al'umma General Darme da masu kama mishi wanda suke aiki tare da shi tsakani da Allah, Allah ya sa su yi amfani da wannan shawara, za a sha mamaki insha Allah. Saboda akwai abubuwa da yawa da muka gani cikin ƙasashen Larabawa, shekara da shekaru muna tare da su, mu shiga nan mu fita nan cikin ƙasashen Laraba, duk wani nau'i na tsaro cikin ƙasashen Laraba alhamdulillah mun san hanyoyin da suke bi suna yin shi kuma suna samun nasara. Ya shugaban ƙasa, ya jagoran al'umma, ya wanda Allah ɗora ma nauyin al'ummar Nijar, ya General Darme, ya shugaba mai jin kukan al'ummarsa General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani, ya abokanan aikinsa, ya waɗanda sun ka rantse da Allah za su yi aiki tsakani da Allah ga ƙasarmu domin su kamo mata mahita, ya waɗanda sun ka rantse da Allah za su yi aiki tare da wannan bawan Allah General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani tsakani da Allah. Muna ba ku shawara, muna kuma ƙara nuna muku abin da muke gani mu da muke zaune ƙasashen waje, wanda zai kama ƙasarmu mafita insha Allahu ba sai an ɗauki lokaci mai tsawo ba. Shugaba mai alfarma mai daraja General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani, Kira da kuma ba da shawara, in son samu ne a yi amfani da wannan shawara da za mu ba da a cikin wannan shiri namu, insha Allahu za a ga sakamakonta. Garuruwa da suke zagaye da ƙasarmu, garuruwa da suke kan iyakokinmu, garuruwa da ake a cikin jihohin da ake tashin hankali wanda ake tayar ma mutane da hankali. Ya shugaban ƙasa, a riƙa fuyen wannan garuruwa ko da yaushe, kai a kai a riƙa fuye, tunda ba wani za a ci ma mutunci ba. Abubuwan da ake ɓata gari sai da 'yan gari ake ɓata gari. Ba a zuwa haka kai tsaye ɓarawo shi zo shiga cikin gida shi sata ba tare da sanin ɗan gidan ba, bai yiwuwa ne, in kuma yayi kuma za a kama shi. To da haka garuruwa da suke zagaye da wannan wuraren da ake kawo ma hari, ya shugaban ƙasa, ba tozartarwa ba ne, domin ƙasarmu ta zamantalo tsintsiya maɗaurinki ɗaya muke ba da wannan shawara. Ya kamata a riƙa fuye, ma'ana a riƙa binciken garuruwan nan kai a kai, ana bincike abubuwan nan ne suke, ba nesa suke ba da mu ba. Don haka in an ka sa wannan mataki na wani lokaci za a ga sakamako mai kyau. Ba wai a ce a zo kuma yanzu a kafa wasu 'yan bijilantin ake ce musu ko menene ko 'yan sa kai ba, a'a, muna da jami'an tsaron mu wanda sun kware ta kowace hanya, wanda za a ɗauko a sashe yau a cikin wani mataki na tsaro kuma bai taɓa yin harkar soji ba ko ɗan sanda ko polis ko jandarma ba, sai kawai hukumar a sa mai teni a ce an ba shi training zai zo ya tsare al'umma a cikin ƙasa. Ina ganin ba mafita ba ce wannan. Mafita ita ce jami'an tsaron mu a ƙara ƙarfafa su, kuɗin da za a kashewa a tara waɗannan mutanen da ake cewa su kula da garuruwa ko su menene, wallahi ɓarnar kuɗi ne za a yi, wallahi ɓarnar kuɗi ne za a yi. A sa waɗannan kuɗaɗe ga jami'an tsaron mu, a ƙara ƙarfafa su, a ƙara ba su ƙarfi. Insha Allahu, ya shugaban ƙasa, ya mai daraja mai alfarma, shawara ce muke badawa, za a sha mamaki insha Allahu. Ƙasashe da suke zagaye da mu, ƙasashe da suke kewaye da mu suna da abubuwa da sun rinjaye su, har 'yan ta'adda suna tuɗaɗuwa suna shigo mana cikin ƙasa. Ya shugaban ƙasa, wannan shawara ce in ta ɗauku walillahi alhamdu, in ba ɗauka ba mu dai makamin mu shine addu'a ga ƙasar mu. Allah shi ba ku nasara, Allah ya sa ku ci nasara akan wannan yaƙi da kuke da waɗannan shaidanu ya Allah. Allah ya ba ku nasara jami'an tsaron mu FDS, a ci gaba da aiki, kuna tare da nasara kuma Allah yana tare da ku bayinsa. Kuna da ƙoƙari, kuna iyaka ƙoƙarin ku, to Ubangiji Allah shi kama muku. Service de renseignement, a ci gaba da koto, a ci gaba da koto, insha Allahu ana ci gaba da samun nasara, mun sani kuma muna sani. Allah shi dafa muku ya shugaban ƙasa. Wannan kira in son samu ne ai amfani da shi. Wallahi in an ka zama duk lokaci ana bincike a cikin wannan garuruwa za ku ga abun mamaki wanda ba taɓa gani ba insha Allahu. Wannan shawara ce ga ƙasarmu domin ta amfani ƙasarmu, domin a kare lafiyar al'ummar ƙasarmu. Jami'an tsaronmu kuna iyaka ƙoƙarin ku, kuna iyaka jajircewa ku, kuma ba ku da kwaɗayi. Balle a ce wani zai zo ya ba ku cin hancin da za ku karɓa har a cuta ma ƙasar ku. Muna yi muku wannan kyakkyawar shaida. Jami'an tsaronmu Allah shi muku albarka, Allah shi muku albarka, Allah ƙara riɓa ya son ƙasa da kishin ƙasa a cikin zukatanku kamar yadda ya sanya ma shugaban ƙasa mai daraja mai alfarma General Dalme Alhaji Abdulrahman Tchiani da shi da makarrabansa waɗanda suke tare da shi tsakani da Allah. Ko da yaushe kuna ji muna cewa waɗanda suke tare da shi tsakani da Allah, magana ce take ƙasa aje, Allah ya santa, Allah ya san kuma don me muke yin ta, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda dole sai mun yi irin wannan magana za a sanin cewar akwai su, kuma waɗanda suke wannan makarƙashiyar su san cewar ana biye da su kuma an san da su. Da haka ƙasar mu, Ubangiji Allah muna roƙo gare ka, Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah ka saukan ma ƙasar mu ruwan sama masu albarka da za a samu cimaka ya Allah, wadda za ta amfanin mu al'ummar Nijar da kuma dabbobin mu. Ubangiji Allah ka sanya a samu ruwan sama waɗanda ba sai sun tayar da hankalin al'umma ba, kuma a samu cimaka mai albarka. Allah muna yi maka godiya, muna ƙara gode maka. Allah ka sanya mu shugabannin mu albarka. Ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, Allah muna roƙo. Allah ba mu da wata ƙasa da tafi muna Nijar, Allah ka kare mana ita. Allah muna roƙo, muna kuma kaskantar da kanmu gaban ka Allah, domin kai ka ce a roƙe ka. Allah ka kare mu na ƙasar mu da shugabannin mu. Muna tare da su, muna son shugabannin mu. Allah duk wani nau'i na shawara zaman mu a waje, Allah kada ka sa mu yi zaman banza a waje. Inda duk mun ka samu wani nau'i na shawara, mu yi amfani da wannan nau'in shawara mu ba shugabanninmu domin ƙasarmu ta samu ci gaba da kwanciyar hankali. Ƙasarmu na buƙatar wannan abubuwan. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar da suke zaune ƙasashen waje, wallahi ku yi amfani da rayuwarku a ƙasashen waje domin ku samar ma ƙasarmu mafita da kuma shawarwari masu kyawu ga shugabanni. Ba wai a zamo ba a shiga cikin horo irin na 'yan ta'adda a cikin ta'addanci. Al'ummar mu ba mu san wannan ba. Kada al'ummar mu da muke zaune ƙasashen waje wani kwaɗayi shi ruɗe mu a cuta ma ƙasar mu kuma tare da haɗin bakin mu.
Mahaifanmu, kakanninmu, iyayen iyayenmu a cikin ƙasarmu sun ka tashi a cikin Nijar sun ka Allah karɓi rayukansu. Mu da Allah ya yassara ma fitowa ƙasashen waje, mu ɗauki azamar kama ma ƙasarmu da abubuwa na nau'i na tsaro da muka ga wasu ƙasashe na yi kuma suna samun nasara. Muna ba jami'an tsaronmu gwargwadon abin da ya samu na shawara domin su ma su ci gaba da yi iyaka ƙoƙarinsu. Allah ka albarkaci hukumar tsaro ta ƙasarmu gaba ɗaya da jami'an tsaronmu gaba ɗaya da shugabanninmu gaba ɗaya da ƙasarmu gaba ɗaya. Ya Allah, roƙon da mun kai gare ka, Allah ka tabbatar da shi. Allah ka sanya mu ƙasarmu albarka. Allah ka kare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Ya ilahil awwalin, ya ilahil awwalin, ya ilahil awwalin wal akhirin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka mu gani TV.